Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Saƙonmu na yau mai ɗauke da taken ɗan Nijar, ɗan Najeriya, menene mahuta akan kashe-kashe? Saƙon kenan. Ɗan Nijar, ɗan Najeriya, menene mahuta akan kashe-kashe na ba gaira ba saba? Mahuta ba ta wuce ba kamar haka. Shugabanni, sarakuna, talakawa, mawadata, babba da yaro, tsohuwa da tsoho, malami da jahili, gaba ɗaya mu tashi tsaye tsayin daka da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Wannan shine mahuta. Mu koma zuwa ga Allah bil inaba da tuba, wa du'a da addu'a, wa tarabbi wa tazalluli da ƙasƙantar da kai da bashima gaban Allah, mu zama ba kowa ba. Wannan shine hanyar mahuta. Mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu waiwaya mu ga halayen da muke cikin shi, halayen da muke cikin shi, mu waiwaya mu ga wani irin hali ne muka samu kawunanmu. Halin da muka samu kawunanmu shi ne ya kamata mu diba mu ga, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya mana. In muka diba annabi Adam alaihi salam, annabin Allah ne, ba yaƙi yi ba. Idan muka dawo zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, shi ne farkon manzanni a ban ƙasa, ba yaƙi yi ba. Haka annabi Hudu, haka annabi Salihu, haka annabi Ibrahima, haka annabi Musa, haka annabi Dawuda, haka annabi Sulaiman. Dukkan su waɗannan ba yaƙi ba suka yi. Asalin ma idan kana bibiya Alƙur'ani mai girma, za ga addu'o'i ne suke yi. Duk da abin da suka samu nasara da addu'a zai iya zama ma shaida a cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi Nuhu shi ne farkon manzanni a ban ƙasa. Da ƙura ta yi ƙura, annabi Nuhu addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Idan ka dawo annabi Musa alayhi salam, da suka yi sama suka yi ƙasa suka buga da shi da wanda ya fi kowa fanɗarewa a duniya shine Fir'aun, tsinanan Allah, wanda shi ya ce ma shi karan kansa ma Allah ne. Amma da aka zo annabi Musa alayhi salam bisi ya shi ba. Asalin ma idan ka diba annabi Musa hutaye, Fir'aun ya bi shi baya, kamar yadda za ka iya samun labarai dalla-dalla cikin suratul Shu'ara. Ya bi shi baya, har ma Musa yana ce Allah shirzimatun qalil, mu kina 'yan jama'a ne kaɗan, Allah ka agaza mana. Kuma annabi Musa ya addu'a, rabbana dimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Da ya azaba, Allah kuma ya ce qad jibat da'watu kuma fastaqima. Ita na amsa muku addu'a ku tsaya daidai. To saboda haka mu ma mu tsaya daidai, mu binciki kawunan mu. Amma kamar yadda da fara ta shugabanni, shugabanni ya kamata su sani Allah ya ba su kiwon al'umma, kuma al'ummar da Allah ya ba su kiwo sai ya tambaye su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa Allah sai ya tambaye shi abin da ya ba shi kiwo.
Kar shugabanni su ga sun hau kujera, sun yi kabin ƙauye-ƙauye, birni-birni lokacin da suke kamfe. An zaɓe su, yanzu da suka hau su ce su yi abin da suka ga dama, su karya inda ba gaba, duk alƙawalin da suka yi su manta, to wallahi Allah sai ya musu tambaya. Kuma wajen kashe-kashen ɗiyan mutane, idan an yi da cuwa-cuwa, a tura 'ya'yan talakawan da su ba 'ya'yan kowa ba ne, a yi da ɗiyan mora da ɗiyan waccan, a yi kadiba wanda shi ba kowa ba, ɗan talaka, a tura shi daji a kashe, ko kuma mutane su ɗauki makamai su je tar da ƙauye su kashe mutanen ƙauyen, su kame dabbobinsu, su yi musu duk bala'in da za su yi. Shugabanni ce ai sun fi ƙarfinmu ne. Kuma kar mu manta lungun da waɗannan mutane suke shiga suna kashe mutane. A zamanin da shugabannin suna kamfe, wannan lungu muna kallo suna shiga, ko ina suna shiga. To yanzu bai zai hana su shiga ko su tura yanda za a murkushe abin, amma sai a yi kawa mutane yawo da hankali. To da muka ce shugabanni a koma zuwa ga Allah, talaka, sarakuna, malamai, kowa da kowa, wallahi sai an koma ga Allah. Kuma kowa sai ya kaskantar da kanshi. Kuma duk wanda ya san yana da wani haƙƙi yanda zai iya kawo zaman lafiya, ya ƙi ya kawo sababin wani amfanuwa da yake, to ya sani Allah sai ya tambaye shi. Kuma talaka ba za su yahi ba. Jinanan 'yan uwa da ɗiya da ƙannai da ake zubarwa, mutuƙar ana da yanda za a kare wani abu aka ƙi karewa, to wallahi talaka ba za su yahi ba, sai sun nemi jinayen 'yan uwayensu gobe da kiyama wajen Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi karan kansa bi ba yaƙi sai da aka matsa ƙura ta kai ƙura. Kuma idan muka diba a yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana wato addu'a, har ma sai da mayafin shi faɗi ƙas. Abubakar ya zo ya ɗauka ya maida mai, ya ce ka faka munashidaka rabbuka, munashida magiya da kake wa Ubangijinka ya shi. Allah saukar da aya, istasagi suna rabbakum fatajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdafi. To gaskiyar magana dai wannan dan sako ne dan takaitacce, mu koma zuwa ga Allah, masu mulki kuma su yi adalci in sun kiya. To hadisin manzo Allah yana nan yana tsime, tambaya za a yi tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.